Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida, kashi na 14. Fitowar daga wanka kenan ya ce, "Hafsa, duba mu wannan tsinken mana, positive nuna ko negative. Daga ina aka same shi? Wani yarinya ce take ta damuna wa ciki ne da ita." Hafsa ta ji wani abu ya daki zuciyarta amma bata nuna ba. Sai take ganin kamar da gayya ya zo yana gaya mata hakan, saboda ya gaya mata ya kwana da matarsa har ta samu ciki. Ta daure ta ce, "Ani ban san yadda ake ganewa tsinken nan ba, amma zai fi kyau ku je asibiti, kaga a can za a tabbatarwa." To shikenan, bari mu je din. Ya fita, kuma shi har zuciyarsa bai yi zaton wannan abin zai bata ran Hafsa ba, saboda shi namiji ne, bai san girman kishi irin na mace ba. Ya samu Farha ɗaki ta cika ta yi fam. Ya miƙa mata tsinken ya ce, "Je ki saka a shara ki wuce mu je asibiti." Ta karɓa, ya shiga ban ɗaki ya wanke hannunsa, ta dawo ta zauna ya ce, "Na ce mu je asibitin." Ita wacce ka bawa gwajin tsinken ce ta bada umarnin nan? Ke Fara, wai shi zaki gane bana san raini ne. Ta turo baki gaba, tana jin mugun haushin shi tare da Hafsa. Ya ce, "Idan zaki wuce ki wuce mu je, idan ba za ki je ba zan tafi sabga gabana, amma idan kika sake mazancen ciki sai na baki mamaki." Ta saka hijabi ta fito ta bayansa. Suka je asibitin aka gwaji aka tabbatar babu ciki. Mamaki ya kama Abdul da tunanin to aman da take na menene? Ita kwa sai ta tsili tsili da ido tunda ta san dama ƙarya take yi. Ashe dai kasalar da take ji kawai ta san jiki ce da kuma zama waje ɗaya an ci an ƙoshi. Amma bata so hakan ba sam, kuma sai ta ji kunyarsa. Haka suka baro asibitin bai ce mata uffan ba, ya bata ta kanta hisabi. Bayan wata 3. Zuwa yanzu Abdul ya gama jin Farha a matsayin baƙuwa, sannan kuma an zama jiki. Ya saba da ita, saboda haka ya daina mararinta, sai dai ya kusance ta kawai saboda ya bata hakkinta. Maganin mazan da yake sha ya aje sai ya daina, dama ba ɗabi'arsa bace, kawai ya fara ne don ka amarya ta raina shi. Yanzu kuma da aka zama ɗaya har yake jin ma sun zo daidai da Hafsa sai ya watsar. Ako sai aka koma gidan jiya, tunda dama shi can ba mai yawan buƙata ba ne. A hankali Farha ta fara gane hakan. A da bai fiye mata fashin kwana ɗaya ba, amma yanzu sai ya sati ɗaya. Sai ta fara zargin kanta, kuma ta san ita bata daina gyaran take yi ba, tana yi. Saboda haka sai ta shiga damuwa, dan ita a yanzu ciki take so ta samu ido rufe. Tana kukan targaɗe sai ga karaya, domin kuwa Abdul da ya zauna ya karatun ta nutsu, sai ga ai kamar ma Farha ta raina masa hankali ne. Da wai ita take jira sai dai ya neme ta a koyaushe. Ita ba za ta fara neman sa ba kamar yadda Hafsa take yi. Da haka sai kansa alƙawari ba zai sake neman ta ba har sai idan ita ce ta kai kanta. Ya tattara ta ya ajiye ta a gefe, da dare baccinsa kawai yake sharɓa hankali kwance. Idan ya riga ta bacci ta ta hararsa saboda yadda take jin haushinsa. Sannan duk wannan son jikin da take masa yanzu babu. Da ta kwanto masa sai ce ta ɗaga shi ma a gaji yake. Har ta gaji ta watsar. Dama babu wani son jiki da Allah ya ɗora mata, kawai tana yi ne saboda an ce wasu mazan suna son haka. Da ƙirjinsa take yin bacci, yanzu kuwa ita ta kalli gabas shi ya kalli yamma, a haka ake yin baccin. Yadda ke zama ita tunanin me ya gani a Farha wanda ya ɗauki hankalinsa, ita ma haka take tunanin me yasa ta zaɓe shi a matsayin miji. Duk sai yanzu ma suka fara ganin munin juna. Ita kuwa Hafsa bata da wani kes, renon cikinta take yi hankali kwance, wanda yanzu watansa 7 da 'yan kwanaki. Har wani kyau ta ƙara yi saboda kwanciyar hankali da kuma mayukan da take amfani da su. Kullum fes take dan yaranta ne ma masu yin rabin aikin gida. Gidan Hamza. Ta yana lallaɓa Asiya tana jurewa har ya gaji ya watsar, saboda ya gama ganewa ba ta da wani galihu a gidan nasu. Tana tafiya gida a rana ake ɗaya da ita. Idan Hamza ya ce Asiya bata gana masa azaba ba, ya yi ƙarya. Cikin watannin farko da auren su ba ƙaramin wahala ya sha ba. Ita dai kamar mayya, kullum sai ta ce a siyo mata kaza. Tun yana cin bashi har ya gaji ya daina, ya fara fito mata da ainihin kalarsa. Dama ɗauki ne sa yake mata wasu abubuwa, to yanzu kuma an riga an zama ɗaya. Ya kwashi gararsa har ya gaji, domin ƙarshe Saure sallama shi ta gabaki ɗaya. Tun baya gama sati ɗayan shi da shari'a ta tanada, a ranar ya koma ɗakin Saude zuciyarsa cike da takaici. Sai wajen ƙarfe 10 ya shiga ɗakin ya kwanta, yana jin kewar Asiya a ransa duk da ba wani zaman daɗi suke yi ba. Saure ta ce, "Ni fa Hamza gaskiya sai dai ka zauna mu tsara wannan rayuwar. Ba zai ya gurɓata min tarbiyyar yara ba, a ce muna saman gado suna ƙasa? To idan kina da wani ɗakin ai sai ki yadda ya dace. Ba ga irin ta nan ba, haka ka je ka ɗauko ƙarin aure a halin ka san baka da ƙarfin yi, yara sun fara kwana a ɗakin su ka ɗauko wata kasa a ciki." Ya banza da ita, ta kuma cewa, "Kuma ɗakin da kake cewa zaka gina inda ya adalci za a ba kujerun Asiya ya kamata a sa a ciki ba. Ko dai ya zama na yaran ko kuma ya zama naka. Da dinga kwana da yara na a ɗaki, idan kana buƙata ta sai na zo na same ka a ɗakin ka." Na ma dai bai ce mata komai ba. Ta ce, "Tsakani da Allah ni yanzu ma kunya zan ji a ce sun san a gado ɗaya muke kwana. Ka gani fa zan iya yafe maka ranakun kwana na akan tarbiyyar yara na. Saboda haka tashi salon alin ka koma inda ka fito. Ni na yafe mata kai har zuwa ran da za a samu mafita." Hamza ya ji wani daɗi ya kama shi. Ya tashi zaune yana cewa, "Dan ana saure da gaske ke? Da gaske kin bar ranakun kwanakin naki?" Ta ji wani takaici ya kama ta, sai ta fara zargin kanta.
Ita kuce irin lalacewa ta yi haka da har miji zai shiga farin ciki saboda ta ce ta yafa ranakun kwananta. Ta ce, da gaske nake, amma dan Allah ka min adalci, ka yi ƙoƙari ka gyara wurin nan da wuri. Insha Allah Saude zan gyara nan ba da jimawa ba. Har zai fita sai ta gaba bai kamata ta bashi ya tafi salin alin ba. Gara dai ta bambare shi koya ne, sai ta janyo gefen rigarsa ta fashe da kuka kamar gaske. Da mamakinsa sai ya ce, Saude lafiya? Tunani ne kuma dole zan yi kewarka, gaskiya na fasa, na janye wannan kyautar, ka zo mu gwamutsa kawai da yaran. Hamza ya ci gabansa ya faɗi ras. A sanye ya ce, haba dai Saude, yanzu akan abin duniya zaki yadda mu gwamutsa da yara? Tun yaushe muke tare da ke? Ai na zata ma yanzu na ginshe ki. Ni baka ginshe ni ba. Dan Allah ki rufa min asiri Saude, kamar yadda kike alƙawarin nan to ki daure ki cika shi. Kin san dai alƙawari kaya ne. Kuma tun muna yara ake cewa maganar farko da ita sarki yake amfani, to ki daure. Wallahi lada zaki samu. Ai kuma zan yi kewarka. Habawa Saude, wace irin kewa ana zaune kalau? Ba gani a gidan kullum zaki ganni ba? Gaskiya ni sai dai idan da sharaɗi. To Allah ya sa zan iya bi. Yanzu ka je ka siyo min kaza, kuma sai ka bani 5,000. Domin idan na ji kewarka sai da su gyaɗa marawar na dinga ci ko za ta ɗauke min hankali daga tunaninka. Sannan duk ran da baka bani kuɗin cefane ba sai na janye. To, a idan wannan ne zan iya. Amma Saude har 5,000? Kuma idan na karatun ta natsu kamar fa kina so ki nuna min gyaɗa marmaro ta fi daraja a wajenki. Ba haka ba ne, amma idan kana ganin abin zai zama da zargi kawai a haƙura a janye. A'a Saude, ni ma dai da hasashe ne kawai. Yanzu shikenan bara na tafi ɗin. To ka je ka karɓo min kazar, ai ita ce ta tabbatar min da ka yarda da sharaɗin. To duk da dai bani da kuɗi, amma zan ci bashi. Wallahi mai kazar nan har ya gaji da bani bashi. Kai ka ɗaura kanka. Kamar ya? Ni dai je ka, yawuna har ya fara tsinkewa. Yana fita yana cewa, na shiga uku ne Hamza. Ina cewa Asiya mai ya ce, ashe duka mayu na tara a gidan nawa? To Allah kai ne ka ajiye ni a tsakanin mayu, Allah ka da kaidin su. Ya fice daga gidan yana cewa, wannan ai masifa ce, a ce masu nama duk sun san ni. Ya siyo kazar ya dawo. Yana shiga gidan Asiya tana fitowa daga banɗaki. Gabansa ya faɗi domin kuwa leda ɗaya yayo. Asiya ta haska shi da fitilar wayarta ta ga leda ce. Na ya fara inda inda yana cewa, da dama Saude ce ta bani sautu. Rikicewar da ya kaɗai ya sa ta gane ƙarya yake yi. Sai ta shige ɗakin ta bata kula shi ba. Ya gawa Saude kazarta, nan ta saka sakata ta waje ta. Tana jinjina halin maza, kenan ƙiri-ƙiri ya nuna mata ya fi son kwana a ɗakin amaryarsa. Ita kam gaba ta kai ta, domin da shi ko babu shi duk ɗaya ne a wajenta. Ta gama jin kazarta ta rage wa yara tasu ta sha ruwa ta kwanta. Shi kuwa Hamza da ya ce wa Asiya da batun Saude ta bar musu kwana, tsalle ta titire ta ce bata karɓa ba. Kowa karɓi kwanansa ya dinga yi. Hamza ya zuba tagumi yana tuhumar kansa da tunanin shi ko na irin baƙin jini ne da shi haka. Matansa biyu suna neman kai da shi. Waccan ta ce za ta maye gurbin shi da gyaɗa marau-marau. Ita kuma wadda ya ƙwallafa rai a kanta ta ce ita ma bata yadda ba ya koma inda ya fito. Duk magiyar da ya mata ta ƙi yadda. Ƙarshe sai dabara ta faɗo masa ya ce, My love, idan na kawo miki kaza fa? Ƙila na duba na gani. To masha Allah, dama dai wannan kazar Saude ce ta bani sautu, ba kuɗi ta bani ba, bashi na karɓo mata. Dama ina ta tunanin ina samu kuɗi ta biya su. Kin ga tunda an yi haka bari na je na karɓo miki. Sai na ce na fasa karɓo mata bashin. Kai dai ka sani. Ya tashi ya nufi ɗakin Saude yana fatan Allah ya sa bata cinye kazan nan ba. Kai idan mata ce Allah ya sa ya zama rabi ta ci. Ya fara ƙwanƙwasawa ta buɗe tana cewa, lafiya? Ina fa lafiya? Ta ce ba za ta karɓi kwanan nan ba fa. To ai dama kuma ɗan yarjejeniya ne. Amma wani hanzari ba gudu ba. Ta ce idan na karɓo kaza a wajenki to za ta yadda. Ta ai kuwa idan haka ne tun dare bai maka ba ka shigo ka nemi wuri ka kwanta. Ya ce kamar ya? To aka zan ni na cinye. Ya rafka salati ya ce, haba Saude, kamar jira kike yi? To jira nake yi mana, ya sharbona da nama. Sai dai ta dinga siyo mata kana shiga mata da shi. Wallahi Hamza ka ji tsoron Allah. Tsaki kawai ya ja ya bar ƙofar ɗakin. Yana zuwa ya ga Asiya ta saka sakata. Ya fara ƙwanƙwasawa ta ce, ka karɓo? Wallahi ta cinye. To sai da safen mu. Dan Allah karki min haka, wallahi zan ji kunya koma ɗakin Saude. Amma ai baka ji kunya kai mata kaza ba ko? To ai dai na samu kasancewa a ɗakin ki ne. To ban yadda ba, yadda take neman kai da kai ni har na fita ma. Idan har za ta karɓi ranakuna ni har kyauta ma sai na bata. Haka ya gama magiyarsa ya ja ƙafa ya koma ɗakin Saude yana ta mita yana cewa, wato ke riba bi in ji sauro, ga kaza kin hallake ga kuma miji. Yo mijin me? Wani Hamza ya aka ɗauko ta bata son ka ne. Bai kula ta ba har ta ƙarashe surutun ta bacci ya ɗauke ta. Haka aka ci gaba da rabon kwana kwana ɗaiɗai a tsakaninsu. Saboda tunda aka yi auren bai sake kusantar Saude ba. Kuma ya san idan kwana 2 ne tsaf wata zai kasa jurewa. Ya fake ne kawai da cewa da yara a ɗakin. Ita ma da ke abin bai dame ta ba sai ta rabu da shi. Bayan wata 3, Hamza ya ƙuƙuta kafa Asiya langa-langa wata zama kamar falo ta zuba kujerunta a ciki. Sai fama take da laulayin cikinta na wata 3.
Domin daidai satin auren daidai samun cikin. Irin wanda ake cewa mace a dokin ƙofa take tuntuɓe da shi. Lalayi take yi sosai, duk ta rame, ga yawu ga amai. Zuwa lokacin Hamza ya fara ƙosa da ita, don haka halayyarsa duk sun bayyana a gare ta. Abinci dai ba ƙin kawowa, amma babu isasshen kuɗin cefane. Dan zai iya bata 200 ma ya tafiyarsa, wacce iya gawayi kawai za ta siya. Domin yanzu gas tuni ta ajiye shi, ta daina amfani da shi don ya daina zuba mata. Tun tana kai ƙararsa gidansu har ta gaji, saboda kawai haƙuri ake bata. Sai gashi kuɗin omo ma ya fara gagararta. Tana so ta yi wanki, bata da yadda za ta yi. Idan ta masa ƙorafi sai ya banza da ita ko ya tashi ya bar mata gida. A da idan tana so ya mata abu sai dare ta gasa shi ta zayyano masa sharaɗa. Amma yanzu abin ya ja baya, idan ya zo ya fara ji ta fara zayyano masa ƙorafi sai kawai juya mata baya. Sai dai kawai ta ji saukan munsharinsa. Da haka ta fara kitso, dama ta iya, girman kai ne kawai ya hana ta yi. Sai ga Asiya ta saba, wata idan aka tashi babu komai ita ke siyan taliya ta dafa da kuɗinta. Amma ko da wasa ba ta ba shi ba. Tabbas yanzu ta da maganar Hausawa. Sandar ta da ki uwar gida da ita ake dukan amarya. Gidan Abdul. Sosai Fara ta damu da yadda Abdul ke juya mata baya da dare idan ga shigar baccinsa. Da haka yau sai ta yanke za ta tunkare shi da maganar. Domin tana so ta ji abin da yake nufi da ita. A da ta so ta rabu da shi ta ga iya gudun ruwansa. To sai dai kuma haihuwa take nema ido rufe. Ta gaji da take ganin Hafsa da ciki ita babu. Gani take ma da gayya Hafsa take turo mata cikin tana juyi da shi a cikin gida. Gashi wannan kuɗin da ya bata na siyan bebi ya tsaya mata a rayuwar har miliyan 1. Ita ta gama yankewa, ita ma dole ba za ta karɓi miliyan 1 ba, biyu za ta karɓa. Ɗaya ta siya kayan bebi da ita, ɗayan kuma ta siya ko filin ta ajiye kafin ta gyara zama. Domin wannan ɗan za ta haifa ko ya sai ta yi mai yiwuwa ta mai da shi ɗan so a gidan Abdul. Ta yadda za ta yi ta tatsa kuɗi a wajen shi. Ita ba ma ta yi zaton Abdul ɗan marwaci ba ne sai yanzu da ta aure shi. Kafin aure haka kawai ma yana mata kyautar kuɗi, amma yanzu sai idan ta tambaye shi. Shi ɗin ma idan ta tambaya sai ya tambayi me za ta yi da shi. Kuma idan 10,000 ta tambaya to insha Allah biyar zai bata, sai ta yi sa'a ne zai bata bakwai. Ta ce, "Oga, ina da magana." Ya shiru kamar bai ji ta ba, kuma yana ji. Kawai da shi ba san korafinta ne dan bai ga wani laifi da ya mata ba da za ta tsaye shi a daren nan. Ta sake cewa, "Abdul, ka tashi mu yi magana." Lokuta da dama yana mamakin abin da ya sa ta daina sai mishi bebi. Ko da ke dama ya sha ji ana cewa haka mata suke, da wata tarayya a waje suke maka. Da zarar an yi aure an zama ɗaya an gama sha'awar juna sai a canza maka suna. Amma a ganin sa kamar ma hada rashin kunya a ce Fara tana kiran shi da Abdul gatse gatse. Tunda ya bata zarar shekaru, idan ma ta gaji da soyayya koya ne ai ta ce masa. Ganin zai mai da ita yar iska sai ta sake cewa, "Magana nake maka, ko ba zan samu lokacin da zaka saurare ni ba ne?" Ya tashi zaune ce, "Wani Fara, yaushe kika raina ni? Anya kwa kin san darajar aure? Kin san girma da darajar miji kuwa? Ni ke magana haka babu risinawa? Akai ma ka daina risina min." Ya jinjina kai ya ce, "Kwarai kuwa, yau na yarda da tarbiyyar Hafsa, ashe ita baiwa Allah ce." Cike da kishi ta ce, "To ka san da haka me yasa ka nemi canji?" Gyara kalamanki, ban canza ta ba kuma ba zan taɓa canza ta ba har abada. Sai dai ki ce na nemi ƙari. Ƙarin da sai yanzu ma na ga me amfani shi ba shine mafita ba. Wallahi da na san ƙarin auren ki da garan dunkule kuɗi na. Tun da kan kuɗin da nake baki na zance da anko da na yi miki, har kuɗin auren ma na ba matata ta gyaran jiki da sauran abubuwa da zai inganta zaman mu ni da ita, da komai bai faru ba. Sosai Fara ta ji zafin maganganunsa, da haka sai ta ce, "Ai ni ma da na san haka auren sauran wata ke da ban yi ba wallahi. Da na sani saurayi na aura wanda da ni kadai zai zauna, ya bani isasshen lokacinsa, ya dinga bani kulawa da ta dace da ni, kuma ba wanda zai dinga kashe dare yana bacci ba." To wannan dama ai kin riga kin same ta tun a baya. Wasan samari nawa ne suka baki irin wannan kulawar? Kuma yanzu ma idan kin ga ba za ki iya zama da mai baccin ba, kina da yancin da za ki fito ki bayani. Kaka ni dai ba wannan ba, a bazancen haka, dan na lura yanzu dama kiris kake jira da ni. Kawai ni ka faɗa me yasa ka daina nema na? Yau sati 2 kenan baka kula ni ba, to gaskiya na gaji. Au, kenan jira ke ni na neme ki ko? Ke ka tauraruwan mata. Ke kin fi ƙarfin ki nuna kina da buƙata ta? Ko kuma ni ban kai namijin da mace za ta neme ni ba ne? To ai ko Hafsa da na same ta a ta ita ke nema na. Balantana ke da dama kin saba da abin. To haka tsari na yake. Idan baki neme ni ba kowace ne za a yi ba zan neme ki ba, sai dai a zauna a haka. Idan haka ya miki fine, idan bai miki ba ki sha baccin ki. Ranta ya ɓaci sosai saboda ita san bata yadda ba. Gan take ya faɗa ne kawai saboda ya wulaƙanta ta. Amma shi ba gunki ba, ba dutse ba kuma itace ba. A cewa sai dai shi mace ta neme shi ba zai neme ta ba. Ai ko nan take ta sa a ranta sai dai a dawoma a haka. Don ba zai taɓa yiwa ta dinga neman sa ba, kenan ma ita ce kawai ta damu da shi. Ta kwanta ba tare ta tanka masa ba. Ya ce, "Sannan ni fa dama can ba mutum ba ne mai yawan buƙata, daidai ruwa daidai tsaki, kuma ni ba zan canza halittata ba." Farha dai ta banza da shi, a ran tana ayyana za su zuba su gani, za a ga wanda zai sako a tsakaninsu. Tun daga ranar shi kenan suke juya juna baya su kwashi baccin su. Sai da suka wata ɗaya haka kowannen su yana azabtuwa. Dan Abdul har ya fara jin nadamar yadda da kyautar watannin da Hafsa ta yi musu. Kuma shi a yanzu ita kawai yake son kasancewa da ita ba Farha ba. Domin ita Farha tun da suka fara wannan abin sai ma ta daina yin kwalliya. Yan kayan ɗaukar hankalin mata daina sakawa. Ta tattara shi kawai ta ajiye a gefe, ta san idan ya ji uwar bari da kanshi zai dawo.
Kusan kullum sai ya ji kamar ya je ya faɗa Hafsa a janye wannan batun kawai ta karɓi kwananta. Amma kuma baya so ta masa dariya. Tunda yadda ya ɗauki Farha lokaci ya kaɗan a ce har ya gaji da ita. Yanda ya zauna yau Hafsa bayani akan nau'in ɗanɗanon mace, bai kamata a ce har ya gama ɗanɗanawa ya nemi tsohon ɗanɗano ba. Da haka sai ke ta daurewa. Idan ya ganta sai ya ji kamar ya je ya ɗauke ta su tafi ɗaki. Musamman ma da ya tuna yadda yanayin ta ke canzawa idan ta samu ciki. Sai ya ji ya sake shiga wani irin hali na san kasancewa da ita. Cikin Hafsa ya shiga watannin haihuwa, haka suka fara siyayya ita da Abdul. Sai dare ya yi kawai sai su shirya su tafi siyayya. Su da kayan rigijib a baje a falo ana gani. Fara tana jin haushe da yake ji da cikin nan. Ta zata ma ba zai damu da shi ba, tunda dai haihuwa ta shida za ta yi. A ganin ta ita za ta haihuwa fari, ita kaɗai dace a riƙa nuna wa irin wannan zumuɗin. To gashi ita ba ma a mata cikin ba. A yanzu kam ta sako tana buƙatar samun ciki domin ya biya bashin kulawa da yake nuna wa Hafsa. Da haka tana so ya dace ci gaba da zaman su kamar da. Duk da ya ce a halittar shi ba mai buƙata ba ne, ita ma bai dame ta ba. Kawai dai ta samu cikin. Kuma har tana nan akan bakata na cewa sai dai ya neme ta, ita ta wuce ajin ta je wurin namiji. Bayan dogon tunani da ta yi, sai ta yanke hukuncin da take ganin shine zai fishe ta. Akwai ta ƙawarta take bata labarin mai sayar da ingantattun magunguna na maza da na mata. Sai ta yanke gara ta je ta siya kawai ta banka masa, idan ta zabura shi dole zai zo. Ta kira ƙawarta ta tsanake ta mata bayanin halin da take ciki. Ta ce da taimaka mata da lambar, ƙawarta ta ce, "Fara kin ta hanya ashe. Tun yaushe nake tallata miki product ɗin sirrin tsirrai na abokiyar hira. Ai ni tunda na yi amfani da magungunan na zubar da sauran magani. Gyaran ƙirji yake sosai, kuma a hankali za su yi bulbul. Na sha maganin gyaran ƙirji babu adadi, amma da na fara sai na watsar. Saboda ƙiba yake saka ni, wani harcin bima yake sani. Ita ko nata wannan tula-tula ɗin iya ƙirji ne kawai zai karɓi saƙon." Fara ta ce, "Masha Allah, ai ya zama dole na siya." Ƙawar ta ce, "Amma fa wannan maganin ba irin na sauran ba ne. Idan kika bashi ya sha to fa babu zama, sai kin jajirce, zai fi kyau ke ma ki sai ki amfani da shi ki fara gyara jikinki tukunna. Dan kila ma har sai kin gudu." Fara ta ce, "Ai ni haka din nake so, amma dai Allah ya sa ba na bature ba ne. Domin ko na Hausa ma an ce suna haɗa da na bature, kana je na cutar da shi." Babu maganin bature a cikinsa. Yaji ne fa aka samar da shi da ingantattun itatuwa. Cikin miya kawai zaki zuba masa. Ana cin abinci shikenan an gama magana. Tattarin kansa sai ya zo. To ai mantawa ma zai yi da cewa shi sai dai a neme shi. Fara ta ce, "To alhamdulillah irinsa nake so. Ai ko kayan lefe na ma sai na sayar da wata atamfa a cikin na siya." A'a, ba ma sai an yi haka ba tunda ai babu wata tsada. Ita gyaran aure kawai take da taimakon matan da suke cikin wannan matsala ta gidan aure. Wata macen fa sanadiyar haka take fadawa halaka. Wata dinga biya kanta buƙata, wata fada ma ɗigo, wata ma ta nemi mijin a waje. Wata kuma ta haƙura ta zauna cikin kunci a gidan aure ta jin haushin mijin, to ina dalilin haka? Bayan ga mafita ta samu, ai garki ne mishi magani idan shi ba zai nema ba. Bana tana ma ke mai kishiya, ko biyu ne fa a wajensa. Dan kuzarin nashi raba muku yake yi. Fara ta ce, "Ni dai ba nan ba ta kin cika ni da surutu." Ta tura mata lambar, Fara ta yi mata godiya. A ranar ta yi oda aka kawo mata magungunan har gida. Ranar Lahadi ne yana gida, ta yi tuwo da rana ta zabga masa yajin a ciki. Duk a zatanta sai zuwa goma zai fara aiki, sai gashi can rana ya fara aikinsa. Haka Abdul ya zo ta irin buƙatuwa. Ya rasa yadda zai yi, ga Fara sai wani feleke take masa da kisisina. Ta shigar ɗaukan hankali sai kallon ta yake ta gefen ido. Amma yana ta mazewa domin ya saka a ransa dole sai ta sako ta neme shi. Da haka yake ta daurewa sai gyara zama yake yi kamar dai mai naƙuda. Zuwa yamma Abdul fa ya gane ba ƙalau yake ba, domin zama ne yake neman gagarar shi. Sai zara yake a tsakar gida yana ta fatan Allah ya sa ya fara ta neme shi da kanta. Amma sai ya ga ita kawai sha'anin gabanta take yi. Ita kuwa tuni ta gama ankara da halin da yake ciki. Da haka ita ko yanzu an riga an biya ta ranta fes. Tana jira ne ta ga ta inda zai fara. Ta saka a ranta yau sai ya durƙusa har yana mata kuka sannan za ta bashi. To dalilin da ya takaita abin ma Abdul har ya daure ya kai dare shine mijin suke da shi da abokanansu shine ya tafi. Sai ƙarfe 9 na dare suka tashi. Duk wanda ya tambaye shi me yake damunsa sai ya ce ba jin daɗin jikinsa ne. Amma a hakan sai wani abokin sa lura da yadda yake zabura. Wani lokacin kawai sai a gan shi ya miƙe tsaye sai kuma ya zauna idan abin ya lafa. Da ya ƙure shi da tambaya sai ce mishi ƙananan ƙuraje ne suka fito mishi a jiki, yana kuma jin ma kamar borin jini zai fara. Ƙaiƙayi yana ta damunsa. Haka dai aka watsa taron ya koma gida a gigice. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa.